Ba dan rinta uba, Abba kai ne gwamnan Kanawa, Abba.
Tofa angulu ta koma gidanta na tsamiya, sabuwar waƙar shahararren mawaƙin nan wato Nazir Sarkin Waƙa mai taken Abba Gida Gida na Kowa. Jama'a barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa a wannan tasha mai albarka. Kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, a daure a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa. Haka kuma ku taɓa alamar like akan wannan bidiyo. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. A ci gaba da kawo muku shirye-shirye akan siyasar jihar Kano, a yau mun zakulo muku wani ɓoyayyen sirri wanda yake shirin faruwa a siyasar wannan lokaci, musamman ta jihar Kano, akan mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa. Bayan Nazirin sun sha kaye a zaɓen shugaban ƙasa, inda kowa ya san Naziru Sarkin Waƙa ya kasance mawaƙi ne wanda yake waƙe ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Alhaji Atiku Abubakar. Sannan kuma sun sha kayi a wannan zaɓe. Hakan ne yasa mutane suke ta bashi shawara bayan shan wannan kayi game da siyasar jihar Kano. Ma'ana dai kar ya yi bawan baƙanin. Kar a sama sun rasa siyasa, ma'ana sun rasa kujerar shugaban ƙasa, sannan kuma a jihar Kano su rasa kujerar gwamna. Domin kowa ya san Naziru Sarkin Waƙa ya kasance mawaƙi ne wanda yake waƙe jam'iyyar APC, inda yake waƙe ɗan takararta na gwamna, ma'ana Nasir Yusuf Gawuna. Duba da wasu abubuwa da kuma abubuwan da suke faruwa da wanda suka faru a jihar Kano da kuma siyasar da ta faru na zaɓen shugaban ƙasa da kuma bayan zaɓen shugaban ƙasan, yasa Sarkin Waƙan aka ga ya kamata ya yanke wannan shawara ta yin wannan zankaɗaɗɗiyar waƙar da za ku ji ta idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo. Abubuwan da suka faru a zaɓen shugaban ƙasan da kuma abubuwan da suke faruwa yanzu, wanda ya sa dole Sarkin Waƙan zai bar wannan jam'iyya ta APC domin ya nufi tsohuwar jam'iyyarsa, ma'ana ko kuma ce tsohuwar tafiyarsa ta Kwankwasiya. Abu na farko shine sun rasa kujerar shugaban ƙasa a matsayinsa na wanda yake waƙe Alhaji Atiku Abubakar. Sannan kuma a jihar Kano mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya dawo tafiyar APC, ma'ana tafiyar Gandujiya, inda Rararan ya ci gaba da waƙe ɗan takarar gwamnan jihar Kano ƙarƙashin jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sannan kuma kowa ya san mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da kuma mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa samsam ba a zama a guri ɗaya. Hakan ne yasa aka ga babu wata mafita ga mawaƙi Naziru Sarkin Waƙan bayan ya canza jam'iyya, musamman a jihar Kano, kar ya yi bawan baƙanin. Duba da yadda an ga yadda Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP ya yi wa jam'iyyar PDP da ta APC ta annati, musamman a jihar Kano, inda NNPP suka tashi da kujeru da dama musamman a jihar Kano. Tun daga sanatoci guda biyu da 'yan majalisu ga baki ɗayansu, dukkaninsu jam'iyyar NNPP ce ta tashi da ita a jihar Kano. Hakan ne yasa ake ganin cewa a zaɓen gwamna ma irin wannan abu ne zai faru. Saboda haka aka fara bawa Naziru Sarkin Waƙa shawara akan ya dawo waƙe jam'iyyar NNPP, domin ko ba su da mulki a sama to za su iya samu a ƙasa. Duba da cewa an fahimci cewa dukkanin abubuwan da Sarkin Waƙa yake takama, Kwankwasiya da kuma mulkin Kwankwaso ne sanadin samunsa, musamman wannan sarauta, hatta da wannan sarauta tashi ta Sarkin Waƙa a mulkin Kwankwaso ne, bayan Kwankwason ya ɗora Sarki Sunusi na biyu a matsayin sarkin Kano, wanda shi kuma Sarki Sunusin ya yi wa Sarkin Waƙa ya bashi wannan sarauta ta zama Sarkin Waƙan. Saboda haka ne ake bawa Sarkin Waƙa shawara akan ya koma jam'iyyar NNPP ya ci gaba da mata waƙa. To wannan tasha mai albarka ta zakulo muku wani ɓoyayyen sirri wanda muka gano cewa Sarkin Waƙan fa na nan na shirin dab da fito wata zazzafar waƙa wadda ya waƙe ɗan takarar gwamna ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, wadda za ta fito nan ba da daɗewa ba. Musamman idan kuna biye da mu a cikin wannan tasha mai albarka, za mu kawo muku wannan waƙa da zarar an sake ta. Ku dai kawai ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe da kuma ƙararrawa a wannan tasha. Sannan kuma wace shawara za ku ba mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa akan wannan abubuwa da suke faruwa musamman a wannan siyasa ta bana? Shin kuna goyon bayan sa ya dawo ƙarƙashin tafiyar Kwankwasiya ƙarƙashin jagorancin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ko kuma a'a kuna goyon bayan da ya tsaya tafiyar Gandujiya ya ci gaba da waƙe Gawuna a matsayin ɗan takarar gwamnan jihar Kano? Ku bayyana mana ra'ayinku yanzu yanzu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil.
Ina masu fama da matsalar sikila, watan borin jini, Kashiful Alil sun yi bincike tare da samar da magunguna ga masu wannan larura ta sikila. Za su yi amfani da shi kuma a dace. Kamar yadda wasu da dama suka yi, suka ji daɗin magungunan wannan cibiya. Su ma ma'aurata da suka yi aure tsawon lokaci ba tare da samun rabo ba. Bayan ziyartar wannan cibiya, kwalliya Ta biya kuɗin sabulu.
Binciken cibiyar ta gano manyan matsaloli har guda 20 da ke faruwa da lafiyar mutanen da ke da ɗabi'ar biya wa kansu buƙata ta ɓangaren sha'awa, wato istimina'i. Domin wannan ɗabi'a ta biya wa kai buƙata kan haifar da rashin haihuwa ga masu aikata ta, daga kan maza har zuwa mata.
Cibiya ce da ta ƙware wajen samar muku da magungunan ba da tazarar haihuwa waɗanda aka gano su bisa ga bincike na Islama. Ku jarraba magungunansu domin samun waraka daga dukkanin matsalolinku.
Za ku same mu a Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A cikin garin Kano muna cikin Maria Plaza, shago mai namba 100 da ke kan titin Zoo Road, daura da Sahad Store. A babban birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, cikin P&D Plaza. A jihar Lagos muna Owo Street, Morikas, cikin Agege. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale Biu Road, cikin Ummi Plaza. A cikin garin Katsina muna Ƙofar Ƙaura, daidai Riyadul Qur'an, cikin Aminu Ɗan Baba Plaza. Sannan a garin Kaduna muna Hayin Rigasa PRP, cikin Musayyab Plaza. A cikin garin Bauchi kuwa muna cikin AIB Plaza, shago mai namba 12, kusa da masallacin Izala da ke Gwallaga. A Sokoto birnin Shehu kuwa muna Ƙofar Taramniya, layin kan wuri, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan a jihar Adamawa muna garin Mubi, benin Alhaji Usman Giwa da ke bakin kasuwa. A jamhuriyar Niger muna birnin Yamai, Rond Point Police Secor, bayan likitan Makka. Sannan a Maradi ta jamhuriyar Niger muna daura da tsohuwar likitan Makka, Grand Marche de Maradi. Sannan za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar haka.